Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar Su, kashi na 18. Washe gari aka tashi da shirin ɗaurin aure. Lokacin da za su shirya, shirin ne ya ciro sababbin shaddoji a leda farare kal iri ɗaya guda biyu. Sun sha guga sai maiko suke. Ko makaho ya ji ƙamshin shaddar ya san ta manyan kuɗi ce. Shirin ne ya ce, "Ka tashi mana bro, don Allah ka san sauri muke. Dan baka san yadda nake a ƙayi a ɗaure mu ni da minus full hayat ba." Hisham da ke kwance ce, "Me kake ci na baka na zuba? Wanda a daren yau a gidanka za ta kwana, a gidan naka ma, a ɗakin ka, a ɗakin naka ma, kan gadonka." Ya faɗa cike da sigar zolaya. Shirin da ke shigewa ban ɗaki ya ce, "Ka ji da rashin kunyar ka dai. Kuma ka san fa ina aka kawo ta dai buɗar kai za a yi. Kai ai ba ma isa ba, abin da zai yiwa wallahi," ya faɗa yana faɗa ban ɗakin. "To sai mu gani." Nur yau tun da ta tashi gaban take faɗuwa. Ta share ma maganar turo mata test ɗin jiya. A ɗaki ta samu momi tare da yan uwanta, gaishe su ta kafin ta zauna gefen momi. Ta ɗora kanta kafaɗarta ta ce, "Momi, gaba na ke faɗuwa tun da na tashi." Shafa kanta sai ta ce, "Ki riƙa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji dota? Je ki kwanta ki ƙara huta, na san har da gajiya." Gyaɗa mata kai ce ta miƙe ta koma ɗakin ta tana maimaita abin da momin ta ce mata. Ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Bintu tare da angon ta Shirin. Duk inda zaratan mazan nan biyu suka gifta sai an bi su da kallo saboda wani annuri da ke fita daga fuskokinsu. Har kasa bambancewa yau angon a cikin biyun ake yi. An gama duk abin da za a yi na gabatar da ɗaurin aure a can Zaria kafin su juyo Lagos, tare da duka mutanen da daɗi ya gayyata. Haka Abba kafin ka ce mai harabar unguwar da gidan Sunu ya cika fam har ba wajen wucewa. Mutane ne cunkus kamar ba mutane ba. Nur suna ɗaki ita da Halima tare da Hibba da Halima. Na mata mitar me yasa ba a yi mata ƙunshi ba, ta ce, "Kin san bana son lalle." Tana da kwancen suna chatting da Iman tana faɗa mata ta shirya da next week za su koma makaranta. "Wai ba ku ga gidan nan sai cika yake ba? A waje fa ko hanya babu, wani ɗaurin auren za a sake yi ne?" Cewar Maryam tana shigowa. Dukkaninta suka ya raɗa baki suke wajen cewa ɗaurin aure kuma na wato. Ware hannu ce ta ce, "Ni ma ban sani ba." Alhamdulillah, aure ya ɗauri tsakanin Hafsat Zubairu tare da angonta Muhammad Kabir Bugawa. A kan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Tamkar sauka a radu haka Hisham ya ji maganganun marokin nan yana dukan dodon kunnensa. Idan ba kunnensa ba ne ya jiye masa ba daidai ba. Shi aka ɗaura aure tare da Nur, ta hakan za ta faru? Ya tambayi kansa. Kallon Shirin da yake masa murmushi yake, "Bro, ba daidai na jiyo abin da marokin nan ke faɗa ba ko?" Kama hannun shi ya ce, "Really, da gaske ne an ɗaura aurenka da Nur. Finally domin zama angwaye rana ɗaya." Mamaki da ya gama cika Hisham, ta hakan ta faru, ko dai mafarki yake? Bai gama tunani ba ya ga abokansa sun zo sun rungume shi tare da taya shi murna. Kamar dai a mafarki haka ya ɗauki abin, ta hakan za ta kasance? Mutanen cikin gida ba wanda ya san me ke faruwa, labarin ɗaurin auren da aka ɗaura bai zo musu ba, sun ji dai labarin ana ɗaura wani auren. Nur ko fitowa ba ce ba, tana gado kwanta ta face jikinta doguwar riga. Bubu mai buɗewa sosai ta mata kyau, amma ta ƙi fita. Duk yanda aka yi da ita ta ƙi fita saboda halin nan nata na rashin son taron mutane yana nan. Ta waya suka gama magana da wadda ta tura a shirya wajen dinner, kuma sun shaida mata an gama komai. Ƙarfe 6 aka kawo amarya Bintu nan gidan aka sauke ta tare da abokanta da danginta da suka zo da shirin dinner. Ɓangare guda aka ba su. Kafin ƙarfe 9 kowa ya hallara a wajen dinner da ta haɗu iya haɗuwa. Faɗar tsaruwarta ma ɓata baki ne. Saboda harkar da ya ta manya ce. Mutane duk an sha kyau da makeup, banda Nur da ɗaurin head kawai aka yi mata. Ba makeup a fuskarta, amma duk ta kece musu. Duk ta kece masu makeup ɗin haɗuwa. Material ɗin da ta sanya kashi kanshi abin kallo ne. Hisham tun da ta shigo idon shi a kanta ko kiftawa baya yi. Har yanzu bai gama gaskata maganar da Shirin ya faɗa mishi ba. Wai da gaske wannan ce matarsa? Dream girl ɗinsa ta zama matar shi.
Nur kuwa dole su dinga liƙawa. Tana liƙawa ango da amarya. Ana cikin hada-hada ne kanta ya fara ciwo. Duk irin yadda ta ci burin wannan dinner ɗin haka ta zame ta bar wajen ba tare da mutane sun lura ba, sai Hisham da ya saɓe shi ma ya bi bayan ta ba tare da ta sani ba. Motar da ta shiga tare da tadawa yana ganin haka ya sauke ajiyar zuciya. Shi ma mota ya wai bi ta don bai ga amfanin zaman sa a wajen ba. Tana zuwa ta zame ɗakin ta, kasancewar duk suna wajen dinner, 'yan gidan sai tsiraru. Ɗaki ta shiga ta sanya ki ta cire kayanta tare da watsa ruwa ta kwanta. Baccin gajiya ne ya ɗauke ta. Washe gari misalin 10 na rana kowa ya hallara a falon Daddy saboda meeting ɗin da suka kira. Iyalan Daddy duka suna wajen banda ango Shirem. Nur da haka kawai tun da aka kira meeting ɗin gaban ta ke faɗuwa. Tana a ƙasan kafar Momi sanye cikin abayarta da kuma mayafin rigar. 'Yan gidan Abba ma duk suna nan, haka uncles ɗin Nur, ƙannen babanta da basu tafi ba, sai Hajiya Mama mai gayya mai aiki. Bayan buɗe taro da Abba ya fara da cewa, to alhamdulillah, babban makasudin haɗa wannan meeting ɗin ba don komai bane sai babban abin farin cikin da ya same mu da ahalin nan baki ɗaya. A taƙaice dai wanda suka sani da wanda ba sani ba, mun gano tsakanin Nur da Hisham akwai soyayya mai ƙarfi. Ɗagowa Nur ta cike da mamaki, ita Nur ɗin suke nufi kowa? Bata gama tunaninta ba ta tsinci maganar ta kusa tarwatsa mata ƙwaƙwalwa. Inda Abba ke cewa wannan dalilin ne ya sanya ba mu tsaya sanya ba, muka ga ya dace mu cika musu burinsu. Samu ribar su inda suke wa junansu. A taƙaice dai bayan ɗaurin auren Hisham an ɗaura a taƙaice dai bayan ɗaurin auren Shurem an ɗaura auren Maman Hafsa tare da Hisham. A yanzu haka suna matsayin ma'aurata ne. Tsakanin Nur da Aisha da Mumi kasa bambance wanda ya fi wani shiga tashin hankali aka yi. A matuƙar zabure Nur ta ɗago ta ce, aure Abba? Abba ya murmushin su na manya ce, yi aure mama na, to me ya rage? Dama ribar soyayya ai aure ko? Wani irin tashin hankali Nur ta shiga wanda bai taɓa shiga irin shi ba, tamkar sauka a rado. Haka ta ji maganar. Tun ta ji ta fara daina fahimtar abubuwa. Me yasa za a yi mata haka? Wata fadawa tana son Hisham? Ita kenan haka rayuwarta za ta tafi ba 'yanci? Komai sai yanda aka yi da ita? Momi ta gurɓata mata rayuwa ba a san ranta ba. An mata sila ta gamu da larura a kwakwalwarta. Mahaifiyarta ta guje ta ba tare da sanin wani laifi ce mata ba. Yanzu kuma a ce an ɗaura mata aure, shi ma ba da yardarta ba, me yasa rayuwarta ba ta da 'yanci ne wai? Aure Alhaji, Nur ɗin aka ɗaura wa aure yau? Cewar Momi hankalinta a matuƙar tashi. Hajiya Mama ce ta ce, to sannu uwarta da kika kawo ta duniya, i kamar yadda kika ji an ɗaura mata aure, ko kina da ja da hakan ne? Magana Hajiya Mama sosai ta soki zuciyar Momi don mewa ce tana basarwa. Ba ta ce uffan ba ta koma a zuciyarta ita kaɗai ta san tashin hankalin da take ciki. Kenan duk shirin da take shekara da shekaru rana ɗaya an ruguza shi. Ne ba walla abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka fara zariya cikin idanuwanta. Har ba ta san Daddy ya iso gabanta ba tare da durƙusa ya tallafo fuskarta. Ya ce, mama na, ba kya son auren da muka ɗaura miki ne, ko ko ɗan wannan Hisham ne ba kya so, ko ko ba gaskiya bane soyayyar da ke tsakaninku? Wannan wata irin magana ce Zubairu kake, kamar ya bata so? Hajiya Mama ta faɗa a arzike. Ɗagowa ce ta kalli yan ɗakin, kowa idon shi a kanta. Ta ya za ta buɗe baki ta ce ba ta son ɗansu a gaban idanuwansu? Samun kanta ce da girgiza kai cikin ruwan murya ta ce, Daddy, na Allah ina neman alfarma, idan ka bani dama yau ina so na je gurin mamana. Mamakin Nur. Mamanki Nur, Momi ta faɗa hankalinta a tashi. Sai ta fita daga tashin hankalin auren Nur ɗin, bata gama huta da wancan tashin hankalin ba, wata kuma ta keto. I mama na, Nur ta faɗa cikin wata irin murya kafin ta mai da kallonta ga Daddy tana hawaye ta ce, don Allah Daddy. Sai da ya ja numfashi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, na baki dama mama na, ki je ki ga mahaifiyarki duk lokacin da kike so. Momi ga baki ɗaya ta ruɗe, duk yanda ya mai so su haɗa ido da Nur abin ya gagara. Bata saurari kowa ba ta miƙe cikin sauri har da haɗawa da gudu-gudu ta bar falon tana hawayen fili da na zuci.
Bayan shigar ta ɗakin ta fashe da kuka tare da faɗa a gado. Kafin ta miƙe kamar wacce aka zabura ta shiga fito da kayanta tana watsa a akwati. Tana kuka tana sumbatu. Ta ce, "Yau sai na ji mene miki. Me yasa tun farko ba kya ƙaunata? Me yasa baki kashe ni ba tun ina cikin ki? Me yasa kika haifo ni? Kin san ba za ki iya kula da ni ba, ba za ki bani tarbiyya ba. Sannan ki tsaya mun kamar yadda kowace uwa take tsayawa 'ya'yanta." Kuka kawai take tana watsa kaya kafin ta zuge akwatin ta wayarta tare da ATM ɗinta. Ta haɗa a jaka daidai shigowar momi. Duk ta firgita a hargitse ta ce, "Me kike shirin aikata haka Nur, ina zaki?" Cikin kuka ta ce, "Wajen mama na zani." Gaban momi ne ya ba da daram ta ce, "Wajen maman ki fa kika ce dota. Dama kina da wata mahaifiyar bayan ni Nur? Dama akwai ranar da zaki guje ni?" Ko sauraron ta bata ba hanyar ƙofa momi. Hanyar ƙofa ta nufa momi ta rubuta cikin sauri ta fuske hannunta. Ta ce, "Ki ƙyale ni please momi." Kafin ta fice fu ba ta ko ganin gabanta. Gate kai tsaye ta nufa Hisham da tun bayan fitar ta ya fito don ganin me take shirin aikata. Ganin ta yi ƙofa ya sanya ta binta cikin sauri ya riko a bayar ta ta baya. Ya ce, "Ina za ki haka Nur? Ki nutsu mana." Cikin kuka ta ce, "Ka sake ni." "Ba zan sake ki ba halin da kike ciki yanzu." Kukan da bata samu ta yi ba a gaban su daɗi ta sanya mishi wanda jin kukan yake tamkar saukar mashi. Direba ya kwala kira da ya maza ya fito da mota. Har lokacin bai sake ta ba, ita ko bata bar kukan ba. Har direba ya zo sai a gaban su ya ce, "Shiga mu je." Cikin kuka ta ce, "Ni ba inda za ni." Ganin za ta bata mishi lokaci ne ya sanya shi sungumar ta, dama ba nauyi gare ta ba. Ya sanya ta a mota tare da shiga ya rufe. Ƙara a kukan ta bolin ta yi. Kai tsaye Hisham ya ce wa direba, "Airport za ka kai mu."